Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a, idan ka kasance kana jin daɗin bidiyoyinmu, kar ka manta ka liking ka kuma subscribing, sa'annan ka danna kan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai, nakan kawo muku sababbin shafi game da yadda za ku samu kuɗi ko kuma yadda za ku yi mining na cryptocurrency. To a yau zan kawo muku wani sabon shafi ne wanda kowa zai trading daga $4 zuwa sama, kuma za ka iya sa koma meye da kake so ka yi. To kamar yadda kuka sani dai, a kowane bidiyo nakan bar muku link ɗin wannan shafin ƙasan bidiyon, bayan kun gama kalla sai kuma ku danna ku cika. To abu na farko, in ka danna akan link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka. Kun gani, sai mu danna akan download, wato zai kai mu inda za mu downloading application ɗin yanzu. Sa'annan a idon ku za ku gani ya fara downloading, sai mu ce allow. Kun gani, ga application ɗin nan ya fara downloading, to don haka za mu jira ya gama downloading. To kun ga application ɗin ya gama downloading, sai mu danna akan open. To da ike a wannan wayan ba mu taɓa downloading ɗin wani application ba, ko kuma in ce a tablet ɗin ba mu taɓa downloading application ba, zai sa mu sai mun buɗe settings nan. In ka zo ka danna a settings in ma baka taɓa yi ba, in ka danna zai kai ka settings. In ya kawo ka settings, sai ka danna akan open ɗin nan. Bayan ka selecting haka, sai mu koma baya, sai mu danna akan install. To application na farko kenan da za mu fara sawa. Bayan mun gama sa shi kuma za mu koma mu sa wallet ɗin, sai kuma mu binding wallet ɗin tare da ku. Gashi nan ya gama installing, sai na danna kan done. Na zo kan applications ɗina kamar haka, kun ga ga application da muka downloading shi Beetle. Na danna akan shi kamar haka, gashi nan yana loading. Gani, za mu juya kuɗi ne da shi, kuma sa'annan kai ma za ka sami kuɗaɗe da yawa da shi, za ka riƙa yin trading kowane rana. Sai mu zo kan registration kamar yadda kuke gani. Bayan ka downloading, sai ka danna kan registration, sai mu saka lambar wayan kamar haka. Ba gashi mun sa lambar, sai mu zo nan sai mu saka password ɗin da muke so mu zaɓa. Bayan mun saka a nan, sai mu zo kuma mu saka invitation code, wanda zan bar muku shi shi ma a ƙasan bidiyon nan, domin kun zo cikawa sai ku saka. Kamar yadda kuke gani, gashi mun saka invitation number, sai mu danna akan send OTP. To yanzu za su tura mana da verification code ɗin. Bayan sun tura mana da verification code ɗin, za mu saka. Idan mun saka, sai mu danna akan register. To kamar yadda kuke gani, ga code ɗin ya shigo. Zan zo in danna akan register. To kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, yana kan yin register kenan, tunda sun tura mana da notification ɗin. To kun gani, sai in danna akan allow, sai in ce to kamar yadda kuke gani a nan, suka ce kana yin rajista za su baka wato $1, shine a kuɗin Najeriya ₦620, kuma suka ce maka sannu da zuwa. To muka danna akan OK, kamar yadda kuke gani, ga shafin nan ya buɗe. Suka ce ga labarai, taƙaitaccen labarai da su suka ce duk wanda ya buɗe za su ba shi kyautan $1, sannan kuma su ba shi kyautan credit 500. To kamar yadda kuke gani, ga a ƙasan nan za ku ga an sa transaction.
Ga market, ga history, ga in progress, ga reminder, sa'annan ga order card. Nan kuma suka ce ga order credit. To a can ƙasa kuma muka duba za ku gani akwai abubuwa guda huɗu. Na farko shine home kenan, sai statistics, sai team, sai kuma mine. To kamar yadda kuke gani, shi wannan shafin da yanzu muka cika tare da ku kenan, tsare-tsaren shi kenan. To yanzu zan wuce zuwa ga abu na gaba akan shafin, kuma zan nuna muku yadda za mu haɗa da ɗayan shafin, sai mu ci gaba. To muka dawo nan, za mu zo mu danna akan Play Store ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna, zan zo nan gurin in yi searching, zan searching wato Hubcoin kamar yadda kuke gani. Na searching ɗin wato Hubcoin, kun gan shi a nan, shine wannan, gashi nan ya zo. Sai na zo in danna akan install. Don haka za mu ɗan jira kaɗan ya gama, sai mu ɗan ba shi lokaci kaɗan. Kun ga ya fara downloading. To akwai wasunku da damansu suna da wannan wato wallet ɗin, don haka in su suna da shi ba sai sun downloading ba, kawai za su wuce ne kai tsaye su bi yanda zan nuna musu yanda za su jona wallet ɗin. To kun gani ya gama downloading, sai in danna akan open. To kamar yadda kuke gani, ga wallet ɗin nan. A can kuma ƙasa suka ce akwai registration in baka taɓa yin register ba. Sun kawo mu, suka ce za mu iya yin register da lambar wayarmu. To muka zo nan muka danna akan nan, za mu zo mu zaɓi +234 kamar yadda kuke gani, sai mu saka lamba na haka. Bayan na sa lamba na haka, sai in zo nan in saka password ɗin da nake so. Sai na zo nan in ce a tura min da verification code ɗin, za su tura min da OTP kenan. Gashi nan ya shiga. Sai na zo nan in danna, suka ce in sa 711073. Na gama sawa kenan, sai na wuce kai tsaye zuwa ga register. To kun gani yana loading, muna ta register kenan, kuma yana loading. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, ga wallet ɗin nan mun yi register ya shigo. Kun ga inda yake kenan wallet ɗin. Kun gani akwai USDT, akwai kuma wato TRX kenan. To yanzu abu na gaba shine za ku linking wallet ɗin. To abu na farko shine za ka zo ka danna kan deposit. Zo ka danna kan deposit, sai ka zo ka danna kan USDT. To kamar yadda kake gani, mun danna akan USDT, sai ka ce allow, duk zai nuna ma abubuwan nan, sai ka allow ɗin shi. To in muka zo, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito mana da USDT, ga kuma tsare-tsaren da ya fito mana da shi, ya ce ga TRC 20 kamar yadda kuke gani. To yanzu muka danna akan confirm na TRC 20 kenan, sai mu zo mu ce muka danna akan save the picture. Kun gani gashi nan mun saving kenan, ya saving. To in na koma baya, kamar yadda kuke gani, na zo na danna akan. To bayan mun duba network ɗinmu a wancan wallet ɗin, wato Hubcoin wallet, sai mu sake dawowa zuwa ga tool ɗinmu, sai mu zo mu danna akan mine kamar yadda kuke gani. Muka danna akan mine, kar ku manta za mu binding wannan wallet ɗin ne, sai mu zo mu ce mu danna akan nan receive address. Muka danna akan receive address, kamar yadda kuke gani yana zuwa, sai gashi na zo TRC20. Sai mu sake danna, gashi nan ya gama loading, sai mu zo mu danna a nan, sai mu ce add, ma'ana muna so mu ƙara Address ɗinmu kenan na TRC20. To a nan kamar yadda kuke gani, zan iya sa username ɗina ya zamanto cewa shine a suna. Kun ga na saka username ɗina. A nan kuma suka ce mu saka wato to address ɗinmu na Hubcoin kenan. Ko nan za mu pasting wallet ɗinmu da muka kwafo a. Kun gani muka pasting, gashi nan yana loading. Kun gani gashi suka ce under review, account ɗinmu yana under review kenan. To in na danna a kai sai reviewing, kun gani ga wallet ɗin da na sa na Hotbit ɗina kenan. To yanzu kun ga mun binding ɗin wallet ɗinmu kenan. Muka koma baya, can baya home kenan. Kun gani mun dawo wannan kenan, home kenan. To yanzu sai mu sake koma mu danna akan mine. Bayan mun danna akan mine, sai mu ce muna so mu saka kenan yanzu kai tsaye, sai mu ce fiat currency recharge. To a nan za ka zo ka danna, sai mu ce kamar $10. Muka ce $10, muka danna akan submit. Kamar yadda kuke gani, kun ga suka ce exchange rate ɗinmu zai tashi 6,200. A nan suka ce cancel ko in danna akan confirm. In ka danna akan confirm, za su baka account number da za ka tura kai tsaye, kuma za ka kwafa da narration da. To gashi nan kun ga sun bamu, gashi banki, ga sunan da za mu sawa da sauransu. In kana so ka recharging ta nan kenan. A baya muka koma zuwa cikin application ɗinmu kenan. Sai in sake nuna muku yadda za ka recharging da dala kenan. To yanzu kamar yadda kuke gani a saman, ka danna akan nan USDT recharge. Kun gani gashi nan ka siya yana pending, za ka gani. In baka siya ba kuma za ka gan shi a nan. To yanzu sai ka zo ka danna akan kamar mu ce $10. Muka danna akan $10, zai wuce kai tsaye ya kai mu inda za mu zaɓi network, sai ka ce TRC20. To kaga tunda mun riga mun linking wallet ɗinmu ta Hubcoin, sai ka danna a nan, sai ka ce submit, ya baka adireshin da za ka kwafa ka tura ma kenan. To yanzu zan koma baya kamar yadda duk na nuna muku duk matakan nan. Mu nan yayi ya zo kenan. Nan kuma muka duba, za ku gani gashi an ban $1. Yanzu zan je in duba binding ina na yi da na yi ko sun accepting, sai in zo in danna kan receive. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana loading. Sai in zo TRC20, sai na zo gashi nan, sai na zo in danna akan off. Kamar yadda kuke gani ga wallet ɗinmu da muka binding, sai na danna akan turn on. To kamar yadda kuke gani gashi nan na danna akan turn on, ga wallet ɗinmu ya kunnu. To yanzu sai na koma baya, sai na zo in danna akan home. Na danna akan home, kun ga ina da credit guda 500 da suka bani lokacin da muka cika. Yanzu sai in zo in danna akan market. Na danna akan market, gashi nan kun ga ina da $1. To sai na je in nema abu mai $1. Kun gani gashi, sai in danna order receive. Na danna kan order receive, sai na zo na ce submit. To kamar yadda kuke gani gashi nan order na yi, gashi kuma suka ce mun ga time ɗin da ya rage in ban danna akan complete ba zai failing. Sai na danna akan completed, sai na ce submit $1, sai in ce submit. To kamar yadda kuke gani gashi nan a nan gurin za ku ga ga credit ɗina ya ragu, kuma na yi order ɗaya. Na zo statistic, kamar yadda kuke gani gashi nan a nan, gashi nan credit ɗina guda ɗaya a nan. To jama'a, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine takaitaccen bayani game da wannan shafin. To jama'a, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine shafinmu da yake kawo muku bidiyoyi masu kyau, masu nagarta kamar haka. Don haka idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan wato bidiyoyin mu, kar ka manta liking, sannan ka danna akan subscribe, sannan kuma ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, a nan zan dakata wannan bidiyon, don haka sai mun haɗu a bidiyo na gaba.